أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى محمد. Mun yi bayani a zaman da ya gabata ma'ana kafirci, yayin da muka kawo kafirci na da ma'anoni daban-daban. Wani lokaci kafirci na nufin ba musulmi ba ne, wani lokaci kafirci na nufin yayi wato zuciyarsa ta yi tsatsa. Wani lokaci an kira shi da kuncin ƙirji, wani lokaci an kira shi da ciwo a zuciya, wani lokaci an kira shi da makanta. Mun kana fi hazi ama wa fil akhirati ama wa dhallu sabila. Kuma wa ranar alƙiyama za a tashe shi ama, ya qulu rabbi ya rabbi lima hashartani ama ya wa qad kuntu basira. Ubangiji zai ce da shi kazalika atatka ayatuna fa nasitaha fa kazalika al-yawma tunsa. Wani lokaci na nufin dalal, wani lokaci na nufin zulmat, wani lokaci na nufin shiqaq, wani lokaci kafirci na nufin isyan, wanda muka ce yana da hatsari saba manzon Allah da Allah. Sau da yawa rashin sanin wannan ya sa wani yana ganin tun da shi musulmi ne bari ya sabansa kawai, ai zai shiga aljanna, Allah mai gafara ne. Yana da hadari, yana da hadari sosai. Baka da wani lamunci, ko da annabi ne ya saban Ubangiji Allah zai iya kai shi wuta, ban tana kai karan kaɗa miya iri na irin ka wanda ba kowa ba. Annabi duk wannan daraja tasa idan ya saba Ubangiji zai kai shi wuta. Ya saba tare cewa musulmi ne fa, tare cewa yana bin Allah, tare cewa yana, amma in ya saba Allah yana da iko ya kai shi wuta da wannan saban. Saboda haka ya hattara. Cikin sauƙi mutum zai ce aini musulmi ne barin ya saba, ya hattara, wallahi hattara. Ba dai iri na irin ka ba, ko annabi da yake da wannan daraja a gaban Ubangiji dole sai ya rusuna. So da haka ya hattara sosai, a daina wasa da Ubangiji. Ba kanin mu ba ne, ba wan mu ba ne, ba babban su ba ne, ba dan mu ba ne, ba mu da wata dangantaka ta jini da shi. Dangantaka shi da kowa duka ɗaya ce, ba ruwansa. Ubangiji subhanahu ta'ala mu ji tsoronsa, mu firgita, wallahi ya fi ƙarfin wasa. Saboda haka abin yana daban, abu ne na kuka, mutum ya rufe idansa, ya rufe ɗaki, ya ta kuka shi kaɗai saboda tsoron ubangijinsa. So da haka shi yasa kun ga yadda Allah ya kirawo kafirci saba manzon Allah kafirci, ya kirawo saba wa ma wilayar wasiyan manzon Allah kafirci da zai sa mutum wuta wanda ya saba musu, ba wasa ba ne. Shi yasa muka ce wahabiya da suke ce da in mutum ya sabo su ce mishi kafiri, idan sun ce na nufin kafiri ma'ana na jahilci ba komai, amma idan suna nufin kafiri na fita daga musulunci na kuskure ne, na musulmi, shi'a musulmi, dan ɗariƙa musulmi, wahabiya musulmi, sauran ƙungiyoyi musulmi, kowa musulmi ne. Muntaha wanda ya yi sabo Allah zai kama shi. Kowa ya tabbatar mazhabinsa ya gamsu da abin da yake shine daidai. Idan ya je wajen Ubangiji zai ce ya Ubangiji ina kaza ne saboda hujja kaza. Idan Allah ya san zuciyarsa da gaske yake ba da gaske yake ba, Allah ya sani. Ya karɓo zurinsa bai karɓa ba, wani yana hannun Ubangiji. Saboda haka ai hattara sosai. Mun kawo bayanin kuma tafsirin wa man lam yahkum bi anzalallahu da Sayyid Qutb ya kuskure ya ɗauki kafirci kafirci mai tsanani irin na akida bayan kafirci ne na aiki, wanda yanzu ƙungiyoyin jihadi na musulmi na duniya suka ɗauki wannan tafsiri suka ɗaura a kai, suke yaƙi da sunan yaƙi suna karkashe musulmi a kai a matsayin kafirai, wal iyazu billah. Suka ɗauki musulmi da yawa a matsayin kafirai, kafircin da ya fita daga abin nan wanda nake ce kafircin ijtima'i, ba malam yake kiran shi kafirci siyasi. Wannan yana da hatsari sosai. Saboda haka a koma zuwa ga sanin Allah da manzansa tukun, a san me Qur'ani ya ce domin a gina. Matukar ba a koma an tantance wannan ilimin ba, al'ummar musulmi tana cikin bala'i har abada. Kuma wallahi har abada wannan bala'i ba zai kau ba har sai da ilimi ya zo ya maye gurbin wannan jahilci. Mun kawo yanda za mu ga Bayahudi ya minta daga azaba ya shiga aljanna sakamakon mai son sa ga Ali, wanda yake maka ce wannan yana iya kai shiga aljanna daidai gwargwadon uzurinsa da Allah ya karɓa. Ayar Qur'ani ce ma guda ta ce wanda ya kasance Bayahudi ko Kirista ko Majus, sauran da ahlul kitab ya jero ce wanda ya imani da Allah da ranar lahira aiki na gari zai shiga aljanna. Babu wani imani da ya kai, babu wani aiki da ya kai aiki na gari, babu wani imani da ya kai imani na gari irin san manzon Allah da alayensa. So da haka wannan Bayahudi sai tsallake da son su ya shiga aljanna. Wannan ruwaye sun inganta kuma sun yi daidai da ayar Qur'ani mai girma. A yanzu muna son magana kan ma'anar imani. Duk abin da muka faɗa game da kafirci yana nan a imani. Imani ko martabobi ne, matakai mataki ne, darajoji ne, nau'i ne. Abin da muka faɗa ma'anar kafirci nau'in sa muka kawo.
To duk abin da aka faɗa kishiyarsa ma'anarsa na imani shi ma yana nan. Kamar yadda wani lokaci za mu ga muminai muminai ne, amma wani ya fi imani, ma'ana wani ya fi daraja imani. Qalat al-arab amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Arab musulmi ne amma imanin su rarrauna, sai aka kira su su kira kansu musulmi ba muminai ba. Shi yasa za mu ga istilahin fikihu a wajen Shi'a yana cewa sauran musulmi musulmi, yana kira wanda suka imani da wilayar Ahlul Bait, suke son Ahlul Bait, ahlin manzon Allah da Allah ya wajibta mana son su. Qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Ba abin ladan saƙon manzon Allah shine musu ali Muhammad. Ko manzon Allah ya magana ali Muhammad, aya ce guda ta Qur'ani. Sai suka kira waɗanda ba su bi ali Muhammad ba musulmi amma ba muminai ba. Shine abin da wasu Wahabiya suka ɗauka ana nufin kafirai. Shine kuma abin da suka fassara da waccan aya da ta ce wanda ya bi imani da wilaya Ali ba kafiri ne. Sai suka ɗauka kafirci yana nufin kafirci mai fita daga musulunci, alhali shi'a suna nufin mai ma'ana raunin imani. A nan kafirci yana nufin raunin imani saboda ya saba manzon Allah, ya saba ayat Qur'ani, ya ki biyayya ga wasiyan manzon Allah. Wannan shine ka abin nufi, amma ba wanda yake kafirta musulmi a cikin mabiya Ahlul Bait. To ma'anar imani shi ma yana da waccan ma'ana. Muna iya kawo ruwayoyi mu ji me, ba za mu tsaya ta ba wajen neman ma'anar imani, saboda wancan ma'anar ta kafirci duk abin da yake kishiyanta shine ma'anar mai imani. Idan ka so manzon Allah da alayensa shine mai imani, idan ka ƙi su mai shine kafirci. Idan ka yi jahilci ka saba manzon Allah shine kafirci, idan ko musulmi ne kai, idan ka saba masa, idan ka bi shi shine kai mumini ne. Haka za mu duba. Idan zuciyar mutum ta yi haske da imani shine mumini, idan ta yi duhu da kiyayya da Allah da manzon ko kuma a kin abubuwan imani, haka nan haka nan. Idan kai imani da dukkan manzanni da dukkan saƙon Allah shine mumini da ma'anan musulmi wannan. Idan ka ki wannan shine ma'anar kafiri da ma'anar wanda ba musulmi ba. Wannan duk haka yake dalla dalla, kowanne abu ajiye a kansa. To za mu zo mu ji cewa ya mumini ya zama mumini, kafiri ya zama kafiri. Ruwaya ta zo cewa Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah azza wa jal khalaqa nabiyyin min tinatin illiyin, min tinati illiyin qulubahum wa abdanahum, wa khalaqa qulubal mu'minin min tilka tina, wa khalaqa waja'ala khalqa abdanil mu'minin min duni dhalik, wa khalaqa al-kuffar min tinati sijjinin qulubahum wa abdanahum, فخلط بين الطينتين، فمن هذا يلد المؤمن الكافر ويلد الكافر المؤمن، ومن ها هنا يصيب المؤمن السيئة ومن ها هنا يصيب الكافر الحسنة، فقلوب المؤمنين تهن إلى ما خلقوا من. Wannan ba ƙaramin muhimmi ba ne. Sai mu duba huwa allazi khalaqakum min tinin, da kuma wa ba da khalqal insana min tin, da kuma kama bada'akum ta'udun, fariqan hada wa fariqan haqqa alaihi dalala, wa da kuma faɗin sa ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabl an nabra'aha, wa qulubul kafirin tahinnu ila ma khuliqu min. Qulubul mu'min tahinnu ila ma khuliqu min wa qulubul kafirin tahinnu ila ma khuliqu min. Allah ya halicci muminai annabawa daga taɓan illiyin, zuciyarsu da jikinsu. Amma zuciyar muminai sai ya halicce su daga wannan taɓan na illiyin. Amma jikin muminai sai halicce su da me? Da jikin da ba na illiyin ba, da taɓan da ba na illiyin ba. Saboda haka wancan taɓo da aka halicci muminai da shi ba shi ne taɓan da aka halicci zukatansu da shi ba. Su kuma kafirai sai aka halitta su zukatansu daga taɓan sijjin, aka halicci jikinsu, zukatansu da jikinsu da afan da jikinsu da taɓan sijjin, daga taɓan sijjin. Sai aka zo da taɓan illiyin da aka halicci annaba da manzanni da zuciyar muminai, da taɓan da aka halicci zukatan jikin muminai ba zukatansu ba, da taɓan da aka halicci da taɓo da zuci da taɓan da aka halicci zukata da jikin kafirai na sijjin, sai gaba ɗaya wannan taɓan aka cakuɗa soje ɗaya.
Da aka cakuɗa su baki ɗaya waje ɗaya, sai zamanto sai aka da aka cakuɗa su baki ɗaya waje ɗaya, sai aka cakuɗa su gaba ɗaya. Saboda haka sai aka halarci dukkan zuriyar mutane suka faɗo duniya da wannan yanayi. Shi yasa mumini zai iya haifuwar kafiri, kafiri zai iya haifuwar mumini, annabi zai iya haifuwar kafiri, annabi zai iya haifuwar munafiki, annabi zai iya haifar mumini. Sai zamanto zuciyar muminai tana shauƙin abin da aka halicce su daga gare shi, shine wancan tabo na illiyin. Zuciyar kafirai tana shauƙin wancan abin da aka halicce su, shine wancan tabo na sijjin. A gane kafirai da ma'anarta mafi faɗi. Yawwa, zai iya wani a zahiri musulmi ne a duniya, amma zuciyarsa an halicce ta sijjin, saboda haka zai ta saban Ubangiji, zai ta saban manzon Allah, zai ta saban Allah, zai ta saban wasiyan manzon Allah, zai saba duk abin da manzon Allah ya bari. Shi yasa zai tafi sijjin, zai tafi wuta. Shine abin da sai ko yake cewa akwai wanda musulmi ne a duniya, kafiri a lahira. Akwai wanda yake kafiri a duniya, musulmi a lahira. Saboda haka abin yana da hatsari, mu kula da wannan. Idan muka fahimci akwai mumini wanda yake kafiri ne a nan, mumini a lahira kafiri. Akwai wanda yake a nan kafiri muke ganin shi a zahiri, ba musulmi ba ne ma'ana, amma a duniya mumini. Saboda haka mu san abin da hadari sosai. Saboda haka sai su shiga a cikin aljanna wayanda suke an yi su da zukata wannan, wayancan kuma da aka yi su da waccan zuciya sai su shiga wuta. Da wannan ne har ila yau ya sa musulmi yake sabo. Gashi mumini amma yana sabo, saboda jikinsa da sijjin aka halicce shi, zuciyarsa daga illiyin aka halicce shi. Da wannan ne za mu ga hatta wani lokaci shi kuma kafiri yana aikin alheri, saboda mai an cakuɗa ƙasar da aka yi shi da waccan ƙasa ɗin. Shi ma wani lokaci sai mu ga yana alheri, sai mu kafiri ne, ma'ana ba musulmi amma yana alheri. Kuma alherin nan in ya ji da in ya samu wato liɗifin Ubangiji, zai iya jawo masa alherin lahira, ya samu wata ni'imomi a lahira. Zai iya kuma zamantowa sharri ya galaba, ya zamanto bisa ya ƙini, ya jahilci Allah, ya ƙi Allah, sai Allah ya kai shi. To shi yasa za mu ga kafiran da ba aiko musu annaba ba su da azaba, sun tsira. A barza Allah zai fahimtar da su gaskiya, su gane gaskiya, su tafi aljanna, saboda ba aiko musu sako ba. Allah baya azabtarwa sai dan sako ya zo. Hatta da kafiran da sako ya zo, amma waɗanda ba su fahimta, yanzu da yawa waɗanda suke a cikin musulmi ma ba su ma san me musulunci ba, saboda bai su ga musulunci tare da musulmi ba. Wannan sako bai zo masa ba har ila yau da wannan ma'ana. Saboda haka zai iya samun wani liɗifi daidai gwargwadon uzurinsa a barzahu, ya samu canjin tunani a ranar lahira, ya tashi mumini. Saboda haka wannan abu ne wanda yake mai santsi sosai. Mu ji tsoron Ubangiji, mai hattara, mu kiyaye umarninsa. Don nake cewa sai wani lokaci na gaba za mu ci gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.